Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da dai za mu buɗe shirin da shi yau shine abin da ya shafi ƙasa, ko kuma abin da ya shafi, za mu iya cewa, wato kashe-kashe da ake ta samu a ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa ɗin. Kuma dalilin da yasa za mu yi wannan kira ɗin shine saboda jiya ne, ina jin ko shekaran jiya ne, wani abu da mai kama da haka, cewa ake da wata rana da ake ce mata wai Democracy Day. To gaskiya muna son mu yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. Abinda muke so mu yi kira a kansu shine tunataswa ce a gare su, kuma dole ne sai mun yi wannan maganar. Magana ce ta tunataswa da kuma sanin girman abin da yake kansu na amana. An karaɗe jihar ko ƙasar gaba ɗaya ana neman ƙuri'un mutane. To wannan ya sa yanzu Allah ya sa kuma an zo an ci. To amma yanzu abin da muke tunatar da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi waɗanda abin ya shafa, rayukan mutane ana kashe su. Kiran da muke yi shine ma gwamnati ta tashi tsaye, ta yi abin da duk ya kamata ta yi na kare rayukan mutane. Malam Abubakar, babu ƙasa da za a rinka zubar da jinin mutane kuma a yi tsammanin Allah zai yi farin ciki da wannan ƙasar, ko Allah zai yi farin ciki da abin da yake faruwa. Ba daidai ba ne. Muna son gwamnati ta yi hoɓɓasa wanda talakanta zai iya cewa babu shakka ta yi iya bakin ƙoƙarinta, amma ba a rinka sakaci har yadda talaka, ina fa jin tsoron in an kure talaka ya fara fitowa kan titi yana baza wato zanga-zanga shi ko tawaye, in ya faru ba za a ji daɗi ba. Don haka amana ce akan shugaban ƙasa mai girman gaske a wuyansa, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye shi. Rayukan mutane da jinin mutane da addinin mutane da hankulan mutane da mutuncin mutane da dukiyar mutane, duk yayi rantsuwa zai kare su. Wannan sunan su larura, ba alfarma ba ce, ba kuma roƙo ake ba. Alfarma ce, ba alfarma ba ce, wajibi ne a yi wannan. Saboda haka muna kira ga gwamnati don Allah ta sake kallon wannan al'amarin. Ana kashe rayuka. Duk wani wanda yake ganin kamar wato kamar in an yi magana ana matsa ma shugaban ƙasa, to wallahi tallahi abun bai samu gidansa ba ne. Wallahi tallahi kowaye yake inkarin wannan, wallahi abun bai samu danginsa ba ko bai samu gidansa ba. Sai ka rasa ma, wato idan masu yin wannan aikin kuɗi suke nema, to idan sun kashe mutane kam, ai gidajen mutanen da dukiyar ya kamata ta musu amfani. To amma abin takaici ma ƙona gidajen ake. To sai ka rasa ma tukunna me ake son a yi ne. Don ai in yaƙi kake, jihadi ne misali, in ka kawo mutum to ai dukiyarsa ta zama taka ko? To dukiyar ma sai a kunna mata wuta, a danna wa shagon mutum wuta, a danna wa gidajen mutane wuta. Gwamnati ta sani wallahi ta yi hoɓɓasa, in ta yi iya bakin ƙoƙarinta, to talakawa suka fahimci cewa dukkan wanda zai iya gani ya ce gwamnati ta yi wani abu, wato abu da ya fi ƙarfinta, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma a ce an yi Allah wadai da kawai abin da 'yan ta'adda suke a shiru, wannan ba zai kai mu ba. Gwamnati ta ji tsoron Allah, mata tsare a jiha ne ko a ƙasa gaba ɗaya, gwamnati ta ji tsoron Allah. Sannan muna kira ga mutane masu rubuce-rubuce, su ma muna musu kira da zage-zage da la'ance-la'ance da tsinace-tsinace, wallahi duk wannan ba zai taimake mu ba. Manzo Allah ya ce in fitina ta zo ku rinka faɗan kalmomi masu kyau, ku faɗi kalmomi masu kyau, kowa ya buɗi baki ya ce Allah ya sauke.
Amma dai shugabanci ya san yana da wajibi a kansa. Masu rubutun ɓacal da zage-zage ba shi ba ne. Masu rubutu a kafafen intanet, masu cewa zumunci, a 'yan zumunta ne ko 'yan wane ne, 'yan sadar da zumunci, mutum ya shiga Facebook ya rubuta abin da ya ga dama ya ta zage-zage, wannan ba abin da ya kamata a yi ba ne. Kuma muna kira har yanzu ga malamai, misali masu mimbarori. Shi mimbari yana wakiltar manzon Allah ne, ba kai yake wakilta ba. Kada ka samu saɓani da wani kawai sai ka zo ka hau mimbari kai ta la'antarsa, ka tsine masa. A'a, mimbarin manzon Allah bai taɓa tsine ma wani ba. Wallahi ba wani malami da zai iya ba da dalili akan cewa mimbarin manzon Allah ya la'anci wani mutum. Hasali ma akwai wanda suka cuci manzon Allah ya yi alkunuti a kansu, Allah ya saukar da Alkurani ya ce laisa laka min al'amri shay'un, wannan al'amarin ba naka ba ne ya Muhammad, kai abin da muka saka. In mun ga dama mu karɓi tuban su, in mun ga dama mu azabtar da su. Sannan manzon Allah ya je Ta'ifa, an jefe shi, an yi duk abin da za a yi. Zaidu ya ce musu, ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, wato ka yi addu'a, in ka roƙa Allah yana karɓan su, ka la'ance su, ka tsine musu, azaba ta same su. Manzon Allah ya ce ma bu'istu la'anan, ni ba a aiko ni in la'anci mutum ba, in ce Allah ya tsine ma wani, wallahi ba a aiko ni da wannan ba, ba a aiko ni da wannan ba, in ji manzon Allah. To duk wanda zai yi la'anta ya yi tsinuwa, to daga ina ya samu, tunda manzon Allah ba a aiko shi da wannan ba? Saboda haka manzon Allah, Allah ya turo mala'ika ya ce ka je ka bashi zabi, kai ne mala'ikan da muka ba mu kula da duwatsun ƙasar Makka, idan yana so ka turo duwatsun su dandake waɗannan mutanen da suka masa, ko kuma wato ya zaɓi dai abin da za yi. Da aka zo, mala'ika ya gaya wa manzon Allah, ya ce ni mala'ikan duwatsu ne, Allah ne ya turo ni, ga abin da Allah ya ce a yi, idan kana so sai a yi. Manzon Allah ya ce to ni dai ba zan zaɓi a halaka su ba, domin a cikinsu za a samu tsatso na gari wanda zai bauta ma Allah, don haka a bar su kawai, ina addu'ar Allah ya shiryar da su. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗi. Saboda haka kada mutum ya zamanto yana da'awa amma sai ya buɗi baki ya tsine ma wani mutum. Idan Allah ya karɓi tsinuwarka kenan fa zai shiga wuta. Don kace Allah ya tsine, ma'anar la'ana shine ya shiga wuta. To me amfanin kiranka da kai da kake son mutane su tsira su shiga aljanna? Ya za a yi kai wannan mummunar magana? Saboda haka bai dace ba. Shi yasa Bin Baz ya yi wani ɗan littafi da yake cewa wato adda'awatu ilallahi wa akhlaqid da'iya, wato kira zuwa ga Allah da kuma ɗabi'un mai kira. Akwai wani littafi da ake cewa al-muallimu da'iya, wato mai sanar da yadda ake da'awa. Ba a tsinewa mutane, ba ka la'antar mutane don baka da dalili. Ka kira sunan wani ka tsine masa, ka ce Allah ya masa kaza, Allah ya la'ance shi. Daga ciki ne ya kawo sifofin mai da'awa guda 17. Ɗaya daga cikinsu ya ce na farko, dole mai da'awa ya yi ikhlasi don Allah zai la yuridu riya'an wala sum'atan wala sana'an nas. Ya ce kada mutum ya yi kira dan riya, kada kuma ka yi dan ajika, wai ka yi tallan kanka dan ajika. Sannan kuma ya ce kada ka yi dan mutane su yaba maka, sai dai ka yi dan Allah. In ba haka ba da'awar ka ba za ta je ko ina ba. Wannan ka tare ta kenan. Na biyu ya ce an yakuna ala bayyina, idan za ka yi kira ya zamanto akan hujja, sai kana da dalili, sai kana da tabbatun dalilai daga Alkur'ani, daga hadisai. In labari aka kawo maka, bincika ka tabbatar, ba za ka yi magana haka kawai ba. Yana daga cikin sharaɗi na ka zamanto mai da'awa. Na uku, ka zamanto haliman fi da'awatik, mai ɗaukan nauyi da haƙuri da juriya. Duk abin da aka makar ka zo ka huce haushi akan wani, domin idan da'awa kake yi, duk abin da ya same ka ba a hucewa akan wani mutum, sai ka jira ladanka a gun Allah. Na huɗu ya ce al'amalu bi da'awati, ka yi aiki da abin da da'awa take. In Qur'ani ne ya kira ka karanta, to ka siffantu da wannan aikin. Na biyar ya ce as-sidiqu, ka zamanto mai gaskiya, kar ka zamanto dan hauma hauma, ka karɓi kuɗin wancan baka da gaskiya, ka ci bashin wancan baka biya ba, ka yi ma wancan ƙarya, ka je ka yaudari wancan da sunan kana malanta, ka karɓi kuɗin wancan baka biya ba, ka ci bashin wancan baka biya, baka da gaskiya, baka ma cancanci yin da'awar ba. Na shida, as-sabr.
Dole ka yi haƙuri, duk abin da ya zo ka yi haƙuri a kansa. Sannan wato na abin nan na bakwai shine al'ibadatu wat taqwa. Dole mai da'awa ya zamanto mai bautar Allah ne matuƙa, kuma mai jin tsoron Allah ne. Na takwas shine husnul khuluq, ya zamanto kana da kyakkyawan ɗabi'a. Na tara ya ce ka samu alhilmu, wato shine abin da ake kira juriya da ɗaukan nauyi. Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, kai ta haƙuri ka ɗaukan nauyin mutane. Na 10 shine arrifiq wallin, ka zamanto mai tausayawa, mai jin tausayin mutane. Amma in zaka tsine musu, ai ba tausayi a ciki. In zaka ce Allah ya ragargaza wani mutum ya yi to ai babu kenan. Inda wannan zai sa annabi ya da duk Makka ta lalace, wallahi da ba mu zo ba. Don shi ya roƙa za a amsa masa. Ka ce Allah ya ragar saboda wannan ko kaɗan ba halin mai da'awa ba ce. Sannan na 11, al'adul wal insaf. Dole ka yi adalci kuma ka yi insafi, shine ka daidaita mutane. Idan mutum ya zo da wani abu, to gwargwadon irin abun da ya zo da shi kai masa adalci kuma ka bashi insafi. Ko kana ƙinsa, in yayi gaskiya dole ka ce masa yayi, in yayi kyau a can dole ka ce yayi, in yayi muni a can sai ka masa insafi. Na 12 shine at-tawabu, ka zamanto mai tawadu'i, kada ka zamanto mai ɗagawa. Kai kana jin wai kai ko kai ka isa ko kai kai ne. A'a, kai dai kake da sauran mutane, kawai Allah yana amfani da kai ne isar da sako. Na 13 shine husnul mantiq, duk furucin da zaka yi, kai furuci mai kyau. Ma'ana kada ka jawo wa mutane furuci mummuna, ka rinka faɗan mummunan abu akan mutane. In wani ne yayi wani abun da ba daidai ba, ka ce Allah ka shiryar da shi. Jifan annabi aka yi masa komai, ya ce Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da mutanen nan. Kaga ya faɗi mai kyau. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Sa'an nan na 14, al'amana. Ita kanta da'awar amana ce, sai ka bata amanarta, sai ka sauke mata amanarta. In ilimi ne ya zo ka faɗe shi, duk abin da ya zo na amanar ilimi ka isar da shi. Na 15 shine ar-rahma, ka zamanto mai tausayi, mai rangwame. Wato ba ka son al'ummar ka ta shiga wahala, amma idan za ka yi mata addu'a mummuna to babu kuma shikenan babu. Ai kai daga bakinka dama ake tsammanin tausayi, daga bakinka kuma ake tsammanin jawo rahama, saboda kowa ya zamanto mai tausayi. Sa'an nan na 16 shine addu'a lil ummati khaira. Kullum ka yi ma al'umma addu'ar alheri, kar ka yadda ka mata mummunar addu'a. Kada ka ce Allah ya mata kaza. A'a, kullum malami mai da'awa mai mimbari, abin da ya kamata shine daga ya buɗe baki ya yi ma al'umma addu'ar alheri. In bala'i ne ya shigo, ka ce Allah sauke. In talauci ne ya dawo mutane da tsananin rayuwa, ka ce Allah kawo musu sauƙi. Kai abin da ya kamata a yi ta ji a bakinka kenan, du'a lil umma khaira, ka rinka mata addu'ar alheri. Sannan na 17 shine na ƙarshe a ciki, ya ce ma'arifatu aqdaran nas, ka san matsayin mutane idan kana da'awa. Matsayin mutane ka san shi, ma'ana dan ka hau mimbari kar ka ɗauka a cikin masallacin kafi kowa. Wallahi akwai wanda ya fi kama tsoron Allah a ciki. Ka kaddara ma kanka haka, akwai wanda ya fi ka kusa da Allah a cikin waɗanda kake ja, cikin wanda za ka yi musu huɗu ba, ka ɗauka akwai wanda ya fi ka kusa da Allah. Ka san matsayin mutane, akwai wanda ka fi, akwai daidai da kai, akwai wanda ya fi ka. Haka ka ɗauka, ba ka fi kowa ilimi ba ne, ba ka fi kowa tsoron Allah ba ne, ba ka fi kowa tsarkaka ba ne. Ka sani kai ma a cikin al'ummar akwai wanda za ka nemi ya taya ka da addu'ar. Wannan shine abin da ya kamata idan mai da'awa ya cika wannan. Bin Baz ya ce wannan ya cika ka'idoji da ya kamata ya yi da'awa akan wannan. Babban lamari na ƙarshe shine al'ilmu, ya zamanto kuma kana da ilimi akan matsalolin da kake tattaunawa da mutane. Wannan shine abin da ya kamata a zamanto. Wannan nasiha ce ga dukkanmu, da gwamnatocinmu, da kuma shugaban ƙasa, da mu da muke ƙasa, da bayin Allah saura. Mu tattaru mu kalli ƙasar nan, billahi lazi kowa ya sa ta cikin addu'a. In ta ɓaci ba mai fita a cikinmu, kuma babu inda za mu je, ba mu da wata ƙasar sai wannan. Mutum ne yana riƙe da ma'aikatar lafiya a hannunsa, ma'aikatar tsaro a hannunsa, ma'aikatar ilimi a hannunsa, ma'aikatar lafiya tana hannunsa, tattalin arzikin ku, dukiyar ku duk tana hannunsa. Amma kai kana cewa ya haukace ko ka ce Allah ya tsine masa. In ya tsidu, ina zai kai ku da wannan abu?
Halaka.
Ina za ku je da wannan abu in ya zamanto lalatacce? Shi yasa abin nan Fadilu bin Iyad ya ce, wallahi idan ina da addu'a guda ɗaya, ita ta kaɗai ta rage, kuma ita kaɗai ne Allah zai karɓa in na yi ta, ya ce wallahi ba zan yi ma kaina ba, zan yi ma shugabana ne, saboda in yi kyau zan futa, in ya zamanto sharri zan sha wahala. Ko makwabcinka kake wa mummunar addu'a, in ya haukace, in buƙatar ka yi hauka ne, ya zama mahaukaci mai duka, 'ya'yan wa zai fara duka? Kuma in ya fitowa zai fara samu? Kai ne. Ka yi addu'ar ya gyaru. Wallahi ko arziki za ka roƙa, kuɗi, kar ka roƙa ma kanka kai kaɗai, ka roƙa kowa ya samu, don in kai kaɗai ka zama mai kuɗi sai ya zama maka fitina. Saboda haka mu yi ma kanmu fatan alheri. Wannan nasiha ce, kuma wannan ita ce faɗakarwa da za mu yi, kuma a yi mana fahimta ta kunnen basira. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.